Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Littafin da marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Kada dai ku manta da dan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, da fatan mun yi hutun sallah lafiya, da fatan kuma mun fita daga watan azumi lafiya. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Yanzu kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan labari shahararre mai suna Rabi'atul Adawiyya a kan lokaci. Mun gode da haƙurin sauraro. Ƙarfe 9 dukkaninsu zaune suke a dining area. Abbi ne kaɗai baya wajen, sabida shi baya zama a dining ya ci abinci, sai dai a kai mishi room ɗinsa ko a shimfiɗa mishi ledar cin abinci a falo a jera mishi a kai. Baka jin komai sai ƙarar cokula da yake tashi. Tsawon wani lokaci ba wanda ya yi ko tari mai ƙarfi. Zuwa can da wuya ta kammala ta yandala ta sauke dubanta zuwa inda Salma take ta ce, "Adda, ki daure ki ci ko kaɗan ne, tunda ke da kanki kika ci, ai miki za ki ci shi." Ɗan tsaki Salma ta ja kaɗan sannan ta amsa, "Wallahi Adawi, ina mugun jin yunwa, amma na kasa cin komai tun daren jiya, sai ruwa nake ɗorawa har ya zo ya dungure ni shi ma." "Ki daure dai ki ci ko kaɗan ne, domin hakan zai sa ki jin ƙarfin jikinki." "To ummi na, bari na ga ko zan ci zai zauna." "Insha Allah ba za ki yi amai ba honi," Mushafa'u ya ce, hakan yana matsawa kusa da ita. A rara Hindu ta dalla mishi, ya kau da kai ya kai da fuska, ya ƙara matsawa sosai jikinta ya ce, "Ko na baki a baki ne?" Kai ta girgiza mishi ta soma ɗiban filet fatan dankalin da aka yi tana ci kamar tana cin magani. Ganin ta soma ci sai Ummi ta miƙe ta bar musu wajen. "Wallahi Mushaffa'u, ka rage rashin kunya. Yanzu da zo da Salma ta amince sai ka bata abincin a baki, Ummi kuma fa tana wajen." "Eh Allah zan bata, me a ciki, ai na ga bata da lafiya ne ko?" "Eh bata da lafiya, amma ka sani hakan rashin ta yi da ni, don haka kada ka ƙara kwatantawa. In dai a gabanmu ne wannan ba komai, amma a gaban su Ummi bai tsari ba sam." "To antinmu, zan kiyaye, amma Allah a gida a gaban mama nake bata abinci, wata rana ma maman take sanyawa na bata in ta ci." "To mama daban, Ummi daban, ko ka manta Ummi tana da kawaici irin na Fulanin daji, don haka ka kiyaye rashin kunya a gabanta." Ya ce, "Anti, na ce ba zan ƙara ba, sharhin ya isa haka." Duka Hindu ta kai mishi ya goce yana dariya sai kuma ya nuna ta da yatsa. "Anti, Allah ki bari, yanzu ba da ba ne, saboda yanzu na kusa zama baba." Jaraba da wuya ta ce, "Haka ne kam, ka kusa zama baba, kuma hankali tare da natsuwa yana yi ma a sha ruwan tsuntsaye, tunda har yanzu baka bar buga ludo da karta ba." A fusace kanta da duka ta kankame jikin Hindu tana ƙwalla ihu. Salma ta saka dariya ta janyo shi baya. "Mai diya, ka san halin tsokanar Adawiya, sarai dai ka sani, amma kake biye mata. Sweetie, sake ni in shafe mata fuska da maruka, wataƙila za ta bar min katsalanda a cikin al'amarina." Tana daga laɓan ta amsa, "Ai ko ba ku yi barcin, ai kuwa da ba ku yi barcin daɗi ba yau." Kina jin ta ko ni?" Salma ta ce, "Adawiya, ki shiru kada ya haɗa miki jini da majina." Ta ce, "Ai ko wallahi da kun gama zaman soyayya mai daɗi." Inda ta yi hanzarin rufe mata baki tare da jan hannunta suka bar musu wajen. Da harara Mushafau ya bi bayan su sannan ya juyo ya ƙasa da murya ya ce, "Wani tashi mu tafi miki wanka sai ki kwanta." Gyaɗa mishi kai ta ya ɗaga ta cak ta nemi zamewa ya riƙe ta gam suka shige rum ɗin da suka yi masauki. Adawiya ce tsaye tana sanya kayan barci ta ce, "Anti, wayya kuka yi da habibinki Alhaji Mukutar?" "Autan Ummi, sai na ci gidanku ba, wai in nisa rikici ko me?" Dariya ta kyalkyale da shi ta tafa hannaye.
Anti, yanzu fa ni ce aminiyarki, don haka komai naki kada ki ɓoye min, ina ji shawarwari masu nagarta da zan riƙa baki. Ta ce, to mama. Nan ma dariya da wuya ta kuma sawa, a'a anti, ban kai can ba, yanzu dai ki bani in sha. In na kifa, anti ta faɗa. To riƙe kayanki, na dai san kin amince mishi kuma ya baki sako ki bani, kika ki amsa, alhalin kin san ina buƙatar abin. Cikin daga murya ta ce, autan Ummi, wa kike wa wannan, wake wace irin halitta ce? Ina ga sai Abi ya nemo masu ruƙiya sun yi miki sun raba ki da aljanin nan da ke tona mutane asiri. Anti, in kuwa kika yi haka to ke ce wadda za ki soma da ki fara sani, in kuma kina ganin wasa ne to tafi ki ja a raba ni da shi ki ga abin mamaki. Sassauta murya Hindu ta yi tare da janyo ta jikinta ta ce, diya, wasa nake miki, ba wanda zai raba ku tun da baya cutar da ke, sai ma taimako da yake yi mana, ki ce masa mun gode sosai. Zai ji kuwa anti. Suka kwanta, Hindu tana ta tunani a bisa lamarin autan Ummi. Adawiya ce ita da Maryam a wani yammaci suna tsaye a bakin titi suna jiran Nafef na za su dawo daga Islamiyya, sai ga wata mota ta ja ta tsaya a gabansu. Suka bi motar da kallo zuwa can mamallakin motar ya fito. Ubayyu ne ya bayyana cikin kwalliya mai ɗaukar hankali. Ya iso ya musu sallama, Maryam ce ta amsa mishi yayin da Adawiya ta amsa a zuciyarta ta wani haɗe rai kamar ta ga mutuwa. Ƙanwata, ku zo in kai ku gida, ya ce yana mai duban Adawiya. Da sauri da sauri Maryam ta amsa to tare da jan hannun Adawiya. Sun soma tafiya ya jiyo kaɗan ya ce, ƙanwata, ina yini, ya karatu? Ta yi mishi banza kamar ba da ita yake yi ba. Girgiza kai ya ɗora da cewa, tun da ke kin kasa gaishe da ni, ƙawarki ce ta yi hankalin gaishe da ni, to ya kamata ki amsa tawa da ne miki. Nan ma shiru ta yi mishi tana motsa baki kaɗan kaɗan da alamu karatu take. Maryam ta faska mata duka a cinya ta saki ƙara ba shiri, ta zabura za ta rama, suka haɗa idanu da Ubayyu ta miro ta koma ta zauna tana kallon gefen titi, zuciyarta kamar wuta saboda haushin da ya kashe ta na Ubayyu. Ita dai haushi yake bata sosai, bata ƙaunar ganin ya zo wajen Abbi ko yanzu ma. Maryam ce ta kwafsa ta sa suka shigo motar shi. Ƙanwarmu, ina muka nufa ne? Ya ce da Maryam. Maryam ta soma kwatanta mishi hanyar gidansa har suka isa, ta fita ta yi mishi godiya, ta makawa Adawiya harara ta shige gate. Gyara zama Adawiya ta yi ta bi bayan Maryam da murmushi. Ubai ya shagala wajen kallonta, shi ma yana zuba murmushi domin shi dai tana matuƙar burge shi. Barin ma in tana magana sai ya riƙa jin muryarta tana busawa kamar ba Hausa take yi ba dan daɗi. Kallo dai in yayi yawa yana zama na haram. Maganar ta ya dawo da shi hayyacinsa, ya shafa sumar kanshi tare da yi wa motar ki. Har suka iso gida ya horn, gate man ya zo ya buɗe mishi ya shige ciki. Yana gama fakin ta buɗe za ta fice. Ya hanzarin cewa, minti 2 don Allah Rabi'atu. Komawa ta yi ta zauna ta zuba mishi manyan idanunta. Ya kau da fuskar shi gefe yana cewa a ran shi, ai komai zaki yau sai na yi ta maza na buɗe miki asirin zuciyata. Ta ce, ina jinka. Ya sunkuyar da kai kamar mara gaskiya ya soma cewa, dama ina son ki ne da aure. Ta ce, kai ni fa yaya ban gane wannan karatun 'yan China da kake yi min ba. Dama kuma cikin ina ya ce ya faɗa mata, in za ka buɗe baki ka yi min yadda zan gane, to in kuma ba ka iyawa ni zan shiga ciki, ina da abubuwan yi. To ki kauda idanunki a kai naman Adawiya, ya ce cikin ɓata rai. Ƙara buɗe idanunta ta yi ta kuma haɗe rai ta ce, na san kalmar so da ƙauna za ka biya min karatun shi, to ni dai kaina ba zai riƙe ba, don haka ka bar karatunka ka tattara ka miƙawa mai son ka da ƙaunarka ta gaskiya, amma ka mai son ka da ƙaunarka ta gaskiya kana yi mata wulaƙanci. Baki buɗe yake kallonta zai yi magana wayar shi ta yi ƙara ya yi reject. Yadda ta zuba mishi idanu har ya ji tsoro, ta saki murmushi ta lumshe idanunta ta kwanta a jikin Sidda ce. Yaya, me yasa ka datse kiranta alhalin ka san tana muradin jin muryarka? Ya ce, uhun Rabi'a. Wayar shi ta kuma yin ƙara yana shirin katsewa ta ce, ka ɗauka don Allah, tana buƙatar taimakon ka ne. Mamaki ya kashe shi har kiran ya tsinke, a sanye ya bi bayanta.
Adawiya na ganin haka ta ficewarta tana dab da shiga falo ta ji an fusgo mata hannu ta juya fusace sai ta ga ashe Ubayy ne. Hannun nata ya saki ya langaɓe kai ya ce, waye faɗa miki Aisha tana sona kuma ya aka yi kika san tana neman tallafi na? A idanunka na gani duka. Tana faɗa haka ta shige falo da sauri ta bar shi tsaye. Da idanu ya raka ta kawai domin ya rasa me zai kuma cewa. A sanye ya koma cikin motar shi ya dafe kan shi da yake barazanar rabewa biyu. Wannan yarinyar kuwa ba ta da matsala anya? Ganin ya rasa gano amsa ya sa ya ja motar shi ya fice ya nufi gidansu Aisha don jin kiran da take mishi. Adawiya kuma tana shiga bathroom ta watsa ruwa ta zo ta tada sallah domin ana ta kiran magariba. Tana idarwa ta shafa lotion ta zura doguwar riga ta fito falo ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta jingina da kushin idanunta kulle. Haske take gani yana nufota ta kuma ƙanƙame idanunta tana sakin murmushi. Ummi da Hindu wanda isowar su falon kenan suka tsaya kallon ikon Allah. Zuwa can ta saki dariya mai sauti sai kuma ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta tana girgiza kai tare da ci gaba da yin dariyar. Ke auta kina da lafiya kuwa, cewar Ummi tare da kai hannunta za ta ɗago kanta da ta soke. Tura baki ta ta miƙe da sauri ta shige room ɗinsu. Ummi za ta bi bayan ta, Hindu ta riƙo ta ta zaunar da ita ta kasa da murya ta ce, Ummi ki ƙyale ta. Wataƙila tunanin wani abu take kake katse ta. Hindu, hakika gaskiya ina jin tsoron ayyukan auta, kada fa mu yi sakaci wata rana a waye gari ta haukaci. Ta ce a Ummi ba abin da zai faru insha Allah, a dage dai da yi mata addu'a shi ya fi. To Allah ya warware mana lamuran mu, amin ta ce. Bayan sun gama cin sufa ne suna zaune a falo. Ummi na dama wa Abi fura, Hindu kuma tana da kufa a kan laptop tana wani aiki don ta soma koyarwa a FCE. Yanzu wata na biyu kenan da somawarta. Adawiya tare da Abu kuwa kallon drama na Larabawa suke yi a channel ɗinsu. Duk abin da bata gane ba cikin Larabci sai ta tambayi Abi ya fassara mata. Ubayi ne ya sallama sai da aka amsa mishi sannan ya shigo ya zauna tare da zamewa ya gaida Abi. Ummi da Hindu shi duk ya gaida su, shi kuma Adawiya ta gaishe shi. Abi ya tashi ya shiga room ɗinsa bai jima ba ya fito da saƙo ya miƙa mishi, ya yi masa sallama ya fice. Inda ta duba Adawiya ta ce, Malama tashi ki raka shi. Baki ture ta fito ba komai ya fi jikinta. Ummi ta raka ta da idanu fuskar ta ɗauke da murmushi cikin ranta tana addu'ar Allah ya haɗa kansu zumuncinsu da su Alhaji Gambo ya kuma ƙarfi. Haka abin yake a gefen Abi. Sosai yake muradin su kulla zumunta tsakaninsa da zuri'ar Alhaji Gambo. Kamar ya san za ta biyo shi a baya da ya fita sai ya tsaya a dab da falon yana ganin fitowar ta yi gaba cikin takama da ya aro da rana tsaka. Ja ta yi ta tsaya tana kallon salon iskanci da yake mata. Sai da ya shiga motar shi sannan ya gano bata biyo shi ba. Ya fito da sauri yana waige-waige can ya hango ta tsaye bakin falon su ta kafe shi da manyan idanunta mai jefa shi cikin ruɗani da zarar ya yi arba da su. Sauke takamar yayi ya dawo inda take tsaye kamar zai rungume ta, ta ja baya ya sa dariya ya ce, baki san kin girma ba ne hala da kika fito babu mayafi. Harara ta watsa mishi ya kuma matsowa kusa da ita ta yi saurin juya mishi baya ta ce, zan saita maka mas ɗinka. Tunda ya samu matsala in har ka ce za ka riƙa yi min haka, mene miki yanzu? Banza ta yi da zuwa can kuma ta ce, sai da safe, ka gaishe min da Aisha in ka je wajenta, kuma wayar da ka sayo za ka bani. Wayar da ka sayo za ka bani, ina roƙonka don Allah ka ba wa Aisha ne domin ta fi ni buƙatar ta, tana son ka da gaskiya, don Allah ka riƙe ta da kyau domin hakan zai fi ma alkhairi. Ko kafin ya yi magana ta shige falo ta bar shi nan tsaye cike da mamaki inda ta samu labarin wayar da ya saya mata. Yana driving hankalinsa ya kasu biyu, lamarin Adawiya ya soma shanye tunaninsa. Kamar kullum duk in sun fito break a makaranta, ƙasan bishiyar mangwaro suke zama su yi ta hirarsu ita da Maryam har zuwa sanda lokacin koma class zai yi. Yau ma zaune suke suna hira a kan test ɗin da suka yi ɗazu kafin fitowarsu. Maryam ta ce, ke kan mai Adawiya kin ji daɗinki, ba abin da yake ba ki wuya, ji bayar da kika riga kowa gama test, alhalin da gwaraza masu tsananin ƙwazo a ajin Amma tun sanda kika zo duk suka koma lakas kamar sun mace, ba salo da fi'ili don sun gan mu da wacce ta dama su a komai. Dariya ta saka sosai. Maryam kenan, Allah kina da abin dariya kam. Kin san ni kam san ban ga wani ƙwazo da nake da shi ba tunda ban yi ko kwatanki ba a komai da komai. Ke fa rainin hankali ce wata wata rana mai Adawiya. Wato abin naki har da tsokana ko? Ba tsokana ba sai gaskiya ‘yan mata doguwa. Da dariya ta yi, mai Adawiya, da alama kina son garinmu. Ya kamata ki sa rana na kai ki ki gaya take. Ai kam ina son ta sosai kuma insha Allah wannan hutun tare da ke za mu yi a can. Cike da murya Maryam ta rungume murna Maryam ta rungume ta ta mana mata feka kumatu. Yawa bibi sai kin ga sabuwar wayata, Maryam ta ce tare da fito da wayar tana nuna Adawiya. Ta ce ta yi kyau sosai kawas, amma dai wataƙila za ta zama hanyar lalacewarki, barzahu ko kuma jiyo kamshinta. Wani kallo Maryam ta sauke mata ta ce, me yake nufi? Ko dai kina mun bakin ciki ne na shigo gari da zazzafar waya, ke kuma baki da ko gidan layi balle ki sa ran samun irinta. Haɗe Adawiya ta yi kamar bata taɓa dariya ba. Maryam ta ja baya domin ta ji tsoron ganin mot ɗinta sosai. Allah ya tsare ni taɓewa na rashin aikin yi, a ce ni da kaina zan miki bakin ciki tir wallahi, kuma kin san na fi ƙarfin wannan ba zan banzar wayar taki ta sata. Ki sani in yanzu na ce ina son waya, wallahi kafin a tashi a makarantar nan za ki gani da iPhone ba Tecno P3 ba. Don haka ina gargaɗin ki da kada ki kuma ce min ina yi miki baƙin ciki don za mu iya samun matsala akan hakan. To Hajiya Ami ta ce ban kai nan ba, amma ina so ki natsu in faɗa miki haɗarin da ke tattare da wayar nan. Ta ce ina jin ki mai gani har hanji, ko ma me za ki ce ke dai ki faɗa. To faɗa min in ji Sayyada. Sai Adawiya ta kallace ta daga sama har ƙasa sannan ta ce wayar ta kai kwana 3 a tare da ke kina ɓoyenta kada Ammi ta gani, sai jiya da daddare kika fito da ita, shi ma dan ɗan iskan da ya baki ya miki ƙorafi ne da ki buɗe ta zai kira ki. To ki rubuta ki ajiye, tabbas in kika koma da ita gida yau Ammi ta gani mai raba ki da ita sai Allah, domin sai kin leƙa barzahu na wucin gadi, saboda yanzu haka inda saurayin naki ya yi satar sun gano shi, ya kuma ce ke ya kawo wa an zo wajen sa Abba. Ammi ta bincike ɗakin ki kaf bata ga waya ba, amma sun ce a jira ki dawo a bincike ki, inda gaske ne sai a ba su, don haka ki san mafitar da za ki nema. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.